Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya ce gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta azabtar da 'yan Najeriya cikin shekara guda. Atiku ya ce tsare-tsaren sun tsauri ga gwamnatin Tinubu ya kawo sun kori masu zuba jari da dama daga ƙasashen ƙetare. Atiku ya ƙara cewa tsare-tsaren da Tinubu ya ɓullo da su, musamman ma a harkokin tattalin arziki, sun nakasa 'yan kasuwa a ƙasar nan. A cewar hakan ya sa talakawa na ƙara shiga ƙangin talaucin masu kuɗi kuma na talaucewa a faɗin ƙasa. A wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya sake duba yadda gwamnatin ke gudanar da mulki a cikin shekarar ta gabata, inda ta caccaki gwamnatin jam'iyyar APC kan rashin gabatar da wasu tsare-tsaren da suka kamata na gyara tattalin arzikin ƙasa maimakon yin gyare-gyare. Idan dai za a yi tunawa, Atiku a lokuta daban-daban ya sha sukar manufofin gwamnati, kuma a martanin da ya mayar, fadar shugaban ƙasa ta ɗora laifin akan gano kurakurai ba tare da samar da hanyoyin da za a bi wajen magance wannan matsala ba.